Mun san yadda yanzu ake amfani da bagaruwa ta hanyoyi kala daban-daban. Ana amfani da bagaruwa tamu ta Hausa wadda ake kiranta da Turanci babul, da Arabic kuma ana kiranta sayyal. Bagaruwa tamu ta Hausa wadda take a bayan garinmu, a jejinmu, tana nan daban-daban. Wasu suna amfani da ‘'ya'yanta, wasu suna amfani da ganyenta, wasu suna amfani da sassaƙenta, wasu suna amfani da saiwarta wadda ake cewa gum tree ko kuma babul da Turanci. Ita wannan bagaruwan tana ɗauke da sinadarai masu tasiri, masu amfani a cikin jiki, kamar su tannin da little crude protein da crude fibers da lignin da calcium da phosphorus da potassium da sodium da magnesium da manganese da zinc da copper da nitrogen. Wannan wasu daga cikin sinadaran da ita wannan bagaruwan take ɗauke da su kenan gaba ɗaya bishiyanta. La'alla kana iya samun wani sinadarin a cikin ganye, kana iya samun wani a cikin saiwa, kana iya samun wani a cikin, ko kuma ya fi yawa. Ka samu wani sinadarin ya fi yawa a cikin ganyenta, wani sinadarin ya fi yawa a cikin saiwarta, wani sinadarin ya fi yawa a sassaƙenta, wani sinadarin ya fi yawa a ‘ya'yanta, wani kuma a ‘ya'yan ma ɗan cikin nan baƙi a ciki sinadarin ya fi yawa. To kun ga wannan ana fito da irin waɗannan fa'idojin, wasu in suka yi bincike kuma za su iya gane cewa to wannan tannins ɗin yana amfani a ɓangare kaza ne, copper da yake cikinta zai iya mai matsala kaza ko kuma zai iya tasiri a matsala kaza. To dai ga wasu sinadaran da suke cikinta kenan, sai kuma wasu amfanunukan da bagaruwa take idan ana amfani da ita. Kamar yadda muka sani, tana magance sexual transmitted diseases, da Hausa za mu iya cewa tana magance matsalolin sanyi. Mun san yadda ake amfani da ita, ake sarrafa ta, mata suna amfani da ita su tafasa su kama ruwa domin magance wata fa'ida ta daban. Sannan kuma tana maganin tari haka da typhoid da malaria. Sannan akwai yanda ake sarrafa ta ake maganin ulcer da ita bagaruwa ɗin kenan. Sannan kuma tana maganin general health, tana taimakawa jiki gaba ɗaya wajen inganta lafiya. Sannan bayan haihuwa ma mata suna amfani da ita, ana tafasawa ana zama domin ta gyara mace sosai. Duk da wasu sun ce tana busar da mace, wanda kuma inda za a zo a fasa karatun za ku gane ba lallai haka ba ne ba. Amma in mun samu lokaci, tunda yanzu muna kan kawo abubuwa masu amfani, masu muhimmanci, yadda kuma da wayar da kan mutane akan wasu abubuwan su san su, su san yadda suke da tasiri. Wani abun yana da illa ka sani, wani abun yana da tasiri amma yana kusa da kai baka san yadda aka sarrafa shi ba. So sannan kuma ana man wanke baki da ita bagaruwa, sannan ko kuma a ciri icenta ana asuwaki. In aka ciri icenta ana asuwaki, tana taimakawa wajen ƙara lafiyar haƙori da dadashi, tana cire duk wani dattin haƙori, sannan tana ɗauke da sinadaran da suke ƙara haƙori lafiya da inganci, kuma tana taimakawa dadashi, tana taimakawa lafiyar baki baki ɗaya. Kun ga wannan wasu daga cikin amfanunukan da ake yi da bagaruwa ne. Kamar yadda aka yi magana, mata in ana ɗan tsarki da ita, tana ɗauke da sinadaran da tana taimakawa mata kuma tana kashe ƙwayoyin cututtuka a cikin jiki. Sannan mace in ta haihu ma tana iya amfani da ita, ta ɗiba ta tafasa ta riƙa zama a ruwan, tana taimakawa wajen gyara mace ko da ta buɗe sosai, tana taimakawa wajen gyara ta. Kun ga wannan wata hanya ce da ake amfani da bagaruwa domin magance waɗannan matsalolin. Ba wai za mu kawo muku gaba ɗaya amfanunukan da bagaruwa take ba, domin ilimi da faɗi, maybe abin da wani ya sani ma ni ban taɓa sani ba akan bagaruwa. Kamar yadda muka san laƙani na magani shi kala daban-daban ne, kuma kowanne kamar mu a Hausa na gargajiya, kowanne gida za ku ga akwai irin laƙanin su, akwai yanayin maganin da suke badawa, kuma wannan maganin yana yi ne, mujarrabin ne. Yawwa, to wannan dai kaɗan daga cikin fa'idojin da ake amfani da bagaruwa, in aka yi amfani da bagaruwa ake samu kenan, muka ce to bara mu kawo muku. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.